Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan hanyar da za a bi domin a magance matsalolin haƙori, ma'ana kumburi ne, mutum bakin shi ne yake kumbura, matsalolin haƙori ne ko matsalolin dadashi ko kuma wasu matsaloli ne na baki. Insha Allah ga wata hanya da za a amfani da ita domin a magance waɗannan matsalolin ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah idan ana so a haɗa abubuwan da za a yi amfani da su domin a magance matsalolin baki, misali ko ciwon haƙori ne ko kumburi ko kuma dadashi ne ko kuma wasu cututtuka na baki, to ga hanya da za a amfani da ita domin a magance waɗannan matsalolin. Akwai wani abu da ake ce mar ruman da Larabci, da Hausa ma da ruman muka san shi, sannan da Turanci ne ake ce mar pomegranate, shi ne ake ce mar ruman ɗin nan. Da Turanci ana ce mar pomegranate, da Hausa kuma muna ce mar ruman, sannan kuma da Larabci ma ana ce mar ruman. Shi wannan sinadari yanda za a haɗa shi ne, idan aka samu wannan ruman ɗin za a tafasa shi. Idan aka tafasa shi, la'alla garin shi ne, la'alla ƙwallon shi ne, to za a iya sarrafa shi, ko kuma la'alla ɗanyen shi ne, amma dai ana so ya zama na tafasa shi za a yi. Idan aka tafasa shi, wannan ruwan ruman ɗin nan shi za a yi amfani da shi. Yanda za a yi shi ne za a kuskure baki da shi. Misali mutum ya guntsa ya kuskure bakin shi, ya kuskure sai ya zubar. Ko kuma idan misali wani gurin yana da matsalar kumburi a bakin shi ko kuma ciwon haƙori ko ciwon dadashi haka, so zai ɗan guntsa wannan abin sai ya ɗan bar shi a daidai gurin da yake mar wannan matsalar. In ya ɗan bar shi ya ɗan gurin ya ratsa shi, sannan sai ya zubar sai ya sake yi. So insha Allah in dai mutum yana amfani da wannan sinadari zai ga duk wasu matsalolin baki, cututtukan da suke kama baki da kuma matsalolin dadashi da kuma kumburi a baki. Insha Allah in dai mutum ya amfani da shi zai ga ya samu sauƙin shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.